Kafaru min ahli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka gaishe ka malam dan malam jikan malam.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن خرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم.
Wallahu
والله يشهد إنهم لكاذبون.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Yau Lahadi 16 ga watan 11 shekara ta 2025 na ranar Lahadi, 25 ga Jimada Ula, hijira na 1447. Kai mana tsari da wannan bala'i na kashe-kashe da ake a cikin duniyar Najeriya ta arewa da kudu da yamma da gabar da yamma. Allah ka kawo mana gudumawarka da gaggawa da Nijar da Lakcaji da ina ne, duk inda ake wannan bala'i, ya Allah, Allah ka ɗauke shi. Alƙur'ani mai tsarki mai tsarkakewa, kullum shi muke karantawa kuma kullum shi muke addu'a gare ka, ka azurta mu da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka yi mana haka Allah. Ya ce alam tara, kai mai karatu baka taɓa sanin kaga ilal lazina zuwa ga waɗanda nafaku gogaye masu lasun wajen munafinci suka goge, ilal lazina nafaku wanda suka munafinci, ya da suka ɗaura faɗawa, ashe shi munafiki abokin kafiri, ya na suna faɗawa li ikhwanihim allazina kafaru, ɗan uwansu da suka kafirta, da munafiki da kafiri jam'iyyarsu ɗaya. Sai ce min ahlul kitab, ga waɗanda aka ba su attaura da injila, suke ce masu ku kwantar da hankali, idan jama'an Muhammadu suka taho suka ci mutuncin ku suka fidda ku, la in ukhrijtum, in dai an fishe ku aka raba ku da cikin birnin ku, to su munafukai sai suka ce lan nakhrujunna ma'akum, ana koran ku ana koran mu, ga kafan mu ga kafan mu, waɗanda ba za mu yi sassauci mu biyayya fi ku mu game da ku a hadan ga wani mutum ɗaya ba, abadan har abadan. Ana cin mutuncin ku to an ci mutuncin mu, ba za mu yi wani biyayya na rangwami ba, tare da mu da ku za mu tafi. Wa in qutiltum, in an yaƙe ku an karku su mutanen Muhammadu, lanansurannakum, su munafukai suka ce mu za mu taimake ku. Munafiki abokin kafiri. Wallahu, Allah ya ce shahadu ya alamu, Allah na sani, innahu su munafukai lakazibuna, ƙarya suke yi.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Walakin Labari na gaskiya, duk abin da munafiki ke gaya wa kafiri ba ɗaya da zai wa kafiri, amma kuma shi munafikin shi ma kafiri. Ya ce la in ukhriju, la in ukhriju, idan sun an da su, su munafikai da ke cewa za mu fita tare da ku, Allah ce ƙarya ne, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba, su dai sun faɗa da baki ne. Wala in qutilu, idan an yaƙe su, la yansurunahum, su munafikan ba za su taimake su ba. Kai wala in nasaruhum, da ma ka kaddara munafukan za su Taimakawa kafiran ƙarya ne, la yuwalluna al-adbar, za su juya su ba da bai, kuma fannan la yunsaruna, ba za a taimake su ba. Kai musulmi ka tsaya musulmin ka kawai.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Zalika.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
La'antum, lalle ku mutanen Qur'ani zalla, la'antum, ku ɗin nan na zaune mutanen Qur'ani zalla ba gaurai, ashaddu, ku kuka fi tsananin rahabatan tsoratarwa fi sudurin. Duk arni yana tsoron mai Alqur'ani, duk ahli sunna na tsoron mai Alqur'ani, ya san dai ƙaryata Qur'ani sai dai shi arni. A ashaddu, ku kuka fi tsananin rahabatan tsoro fi sudurin, cikin zukatan suna da yadda suke tsoron masu Qur'ani ba sa tsoron Allah haka. Allah ya ce ai su munafukai, zalika bi annahum, su qaum jama'a ne da la yafqahuna Allah, ba su fahimtar addinin Allah.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Ba a su.
بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Zalika.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ai su wa'annan arnan na yanzu da waɗanda za su zo da waɗanda suka cige bai sallah anne ne. La yuqatilunakum, ba za su yaƙe ku gaba da gaba jami'an baki ɗaya su fito kansu da ƙwaƙwatansu su doshi musulmi ba. Illa fi qura, sai dai in an samu wani alƙariya, an samu wani ganuwa, an samu wani kwarin rami muhassanatin wacce ta kiyaye su ba kwa ganin su, to ta nan za su jefa makami, amma ido da ido ba za su fito. Aw min wara'i judur, ko su samu bayan wani ganuwa su zauna, kamar da Isra'ila ta yi ganuwa a bayansa, a bayan mutanen Gaza. Ba su rashin zama lafiya tsakanin arne da arne bainahum tsakanin su shadidu mai tsanani ne. Bar ganin su suna haɗuwa gidan burkutu, ba daidai suke ba. Ba a suhun zafi na yaƙi bainahum tsakanin su shadidu mai tsanani ne, ba sa shiri da juna. Ta hasibuhum, kana zaton su jami'a arna a cikin iri ne ne, ƙarya ne. Wa qulubuhum, inji wanda ya halice su, zukatan su shatta daban-daban, shatte daban-daban, shatta daban-daban, shatte daban-daban. To shine sai suka raba zuwa wurin wannan Ahlus sunna, wannan fitiyani, wannan jindillahi, wannan shi'i. To kaga ko raba kenan, kun zama su sai ku yi ta kashe junan ku kenan. Amma kuka zauna musulmi kadai, kuka yarda da Alqur'ani, to abin ba zai masu daɗi. Zalika wancan bi annahum, su munafukai da kafirai, kan wasu jama'a ne la yaqiluna, waɗanda ba su hankalta su gane Allah.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Shi Qur'anin nan mahaddatan ma ba su gano shi, mafassaran ma ba su gano shi ba, su wanda ake musu wa'azin ma ba su gano shi ba, su Yahudawa kuma sun gano shi. Shekarar jiya ake gaya min wani wakilin Yahudawa da Allah ya gane da shi Qur'ani, suna hira da Yahudawa, suna ba shi komai, su ne da komai. Sai suka ce, me kake ji? Ya ce yana karatu Qur'ani. Ya ce, ah, to da ka san wannan littafi ai da ba mu yaƙe ku ba. In kun san wannan littafi mu ba za mu zauna lafiya ba. Ai babu littafi a duniya kamar littafin. Ya ce ya daina masu zumuncin da su. Na ce to ka fara gane. Haka wata babban mace ma da na je wurin ta tana hira, ta je Morocco, sai Balarabe ya kanta da Alƙur'ani, ya ce, ka yan Najeriya kuna son Qur'ani kamar mu Larabawa. Ya ce da mu da ku dai ba mu kama hanya ba, ba mu gane Qur'ani ba mu gane Qur'ani ba. To bari maka ma misali mana guda biyu da ayan Qur'ani.
Ba ma yin misalin musu da ayan Qur'ani, ba da kanzon kurege ba. Da kaje suratul Baqara, Qur'ani sai ce maka alif lam mim, sai ce zalikal kitab. Da aka zo fasara aka ce wannan littafi la raiba fihi hudan lil muttaqin. Haka Allah ya ce alga ta wannan littafi ya ce. An bai ce haka. Ai ismu ishara ne. Ai bai ce wannan littafi ba. Qur'ani a ba wannan littafi ce. Zalikal kitab, wancan littafi. Fahimtar sana da wahala. Ƙara satturlawan sana da wahala. Yadda da shi sai an yi da gaske. An yi da shi sai an yi da gaske. Sai ce zalikal kitab, wancan littafi. A ba kusa da kai yake ba. Bar ganin ka riƙe shi ya wuce ka.
Gaskiya ne.
Zalikal kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto, fihi hudan lil muttaqin. Fasara ka ba. Amma ka fasara shi daidai ba. Guda biyu zan maka. Yace zalikal kitab, wancan littafi. Sai ce la raiba fihi, babu kokonto. To wancan din ba kokonto, eh, to wannan ba. Ina da kokonto. Ko baka gane ba? Da ya ce wancan littafi Qur'ani ba shakka cikin shi. To wani littafi ba shi ba fa. Amma ka ce wannan. Zalikal kitab, wancan littafi alquran. La raiba fihi, ba shakka ciki.
Gaskiya ne.
Wannan littafi da ke hannunka sun wadda Maliki su Shafi'i, to su akwai kokonto. Shi wancan la raiba. Hudan bai ce lin nasu ba, sai ce lil muttaqin. Hudan bai kira kowa ba sai ce lil muttaqin. To kaji ɗaya. Da ya zo kuma sai ya zo wajen tsarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an a cikin suratul Furqan. Ko ba na gani? Ai ka sani ban haddace ba. Na zo wurin sai riƙe wurin maimaita. To ya ce an saukar da ruwan sama mai tsarki, da shi ake wanke kashi, da shi ake wanke fitsari, ba da sabulu ake wanke kashi ba. Yau manni ya taba rigar ka nan, kashi ya taba wandon ka nan, ka da ka ba mai wanki, mai wanki ya je ya wanke ya sa a cikin omo ya karkade, ai bai san nan da najasa ba. Shi ko duk inda najasa yake ko an wanke sai ya yi wani hayaki hayaki. Amma in an sa ruwa mai tsarki to sai ya tsarkake shi ya wanke shi. Shi yasa ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an wasiyabaka war rujuza. To ai rujuza ba sabulu ke fidda rujuza ba, sai ruwa mai tsarki.
Gaskiya ne.
To haka Qur'ani ke tafiya da kayansa. Kai dai ka ɗauki kaya Bello ka miƙa mai mai wanki, ya yi inda ya ga dama ya dawo maka da shi, najasan nan ba ta fita ba. Don ruwa mai tsarki shi yake tsarkake najasa. Haka Allah ya faɗa Qur'ani. Wannan magana da nake yi ba da kai nake yi ba, kuma da kai nake yi, kuma da shi nake yi. Ya gane idan ka karanta ahala qawaidi, ahalari, ishmawi, izziya, risala da sauran askari da sauran aqrabul masaliki da lawali, wannan aya aka ɗauka ake ta tafiya, ana wani haka, ana wani haka, ana wani haka, ana wani haka. Idan yayi kaza kaza fa, in yayi wani kaza kaza, wannan ayar ne kadai ake tafiya da shi, ake ta wani juya nan juya nan da shi. Shine ma har ake cewa in tasu baka san shi ba baka zamo malami ba. Idan ka san Alqur'ani kai ba malami ba ne. Ka san wannan musiba ko ya kai iyaka. Kamathalil ladina min qablihim.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Dora masu. Kamathalil ladina, kaman garken kafirai da munafukai, min qablihim, na gaba da mutanen annabi. Kariban nan kusa muke faɗa maka ba. Nan kusa. Isa ya tafi, wannan abu ya faru. Zaƙu sun ɗanɗani wa ba da masifan amrihin al'amarinsu. Walahum suna gare su azabun azaba alim mai raɗaɗi. Matuƙar kun yarda da Alƙur'ani, To ba za ku samu cin mutunci a wurin kafirai da munafukai.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Ya daidai.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Inniya.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce kamar falin shaidani, kamar misalin shehin nan na Allah, shaidan. Shaidan daban, harkarsa shi ƙoƙari ya raba mutane da Alƙur'ani, kuma ya samu nasara yadda ake fiye da yadda ake zato. A shaidan ya samu nasara wajen raba mutane da Alƙur'ani, ya raba mutane da Alƙur'ani, ya bar mutane suna gaba da Alƙur'ani. Waɗanda ke kiran su kansu malamai, har in ka kira Ƙur'ani sai da su ta in ka bi Ƙur'ani shi kaɗai ya za ka gane abubuwa. Ka gani, ka ga shaidan ya ci nasara. Ayin ka bi wannan, yaya za ka yi ka gane abubuwan addini? Ya za ka yi ka gane shi? Idh qala lil insani, akwai lokacin idh qala shaytanu lil insani, lokacin da shaytan ya ce wa mutum, ihfur, ka kafirce kawai, Qur'anin ka ne ba zai yiwu ba, ka tsaya ka bi labarin su. Falamma kafara, lokacin da mutum ya kafirce, qala shaytanu, sai shaytan ya ce inni, shi shaytan, bari'un minka, ya ce yayi bari yanzu dai ba ka ce Qur'ani kawai ba, to shaytan bai tare da ka, yayi gaba ne, ya gama nashi aiki, shi yayi gaba, ya tafi. Me kace?
Akwai abin da ni ke so ka ƙara ɗan faɗaɗawa. Mutum yadda ya yi zina ya kafirta.
Na.
Kaza shi ɗan da zai sa ka je kaza kaza. Mutum ya yi zina ya kafirta. Mutum ya bar sallah ta wuce ya kafirta.
Ya.
Abin nan. Akwai wani wanda bai san Qur'ani ba, muna tare da abokina, sai ya ce wato mutane sun ɗauki kafirci nesa.
A'a, ai kai ka ce masa ya kafurta, ka ɓata masa rai.
A ya
Ina kai ka yi. Yana zina, yana sallah, yana shan giya, yana caca, da ka ce ya kafurta sai ransa ya ɓaci. Ai za ka bi da ce to dai inda yanzu ka mutu dan wuta ne. Shi kalmar kafircin ne bai so, amma ya aminta ya tafi wuta da yake shi dan iska ne. Ka fahimci Hausa na da kyau?
Yawwa.
A ina kai ka ai, na fahimce ka da kyau. Su manyan nan naka da manyan nan nasu da manyan manya, abin da suka ƙi jini kalman kafirci. Ka fahimta? Domin malumansu masu manyan rawani sun ce masu in dai mutum na sallah ba zai dawoma wuta ba. To amma ayan Qur'ani ga masu Qur'ani masana suka ce ma sadaqakum fi saqar, yaya aka yi kuka faɗo wutan saƙara? In ji mala'iku suke tambayar su. Ba su ce wani abu ba su ɗan wuta. Ƙalu, sai suka ce lam nakum minal musallin, ba ma yin sallah. A to ba sa sallah, eh. Sai aka ce ai wanda bai sallah ba ya sallah. A'a, mai sallah ne yake wannan magana, domin daga shigar da shi wuta shi yasa aka tambaye shi kana sallah, ya aka yi ka fada wuta? Domin sallar bai hana shi zina ba, bai hana shi shan giya ba, bai hana shi caca ba, bai hana shi cin riba ba. Ga inda zai taimaki Basiru da Surajo ya hana, ya taimaki karuwarsa. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Kaji aya gaba sai ce walam naku nud'imul miskin. To su waye ake so su ciyar da miskini? Mai sallah. Inda ma nud'imukum. A to abada ba kafiri wannan ba, mai sallah ake mar wannan tambaya. Saboda haka mai sallah kuwa in ya bar dokar da sallah ya ce shine farkon ma shiga wuta. Malumanmu su suka koya masu wannan barna cewa ko yana zina, ko yana shan giya, ko yana caca, baka zuwa wurin binne gawa tare da su manya, In aka fara ce ai shi dan tara da kaza, a wa lamruhu ila Allah, wa lamruhu ila Allah, wa lamruhu ila Allah. Eh, to wa lamruhu ila Allah mana wata za shi. Ai shi Allah bai alkawari ya saba. Da yana saba alkawari kuwa da duniyar ba ta zauna lafiya. Bai saba alkawari. Saboda haka wancan malamai da littattafan nan, bari wata rana tsotsayi zai sa in ɗauko wani littafi nasu, mu ajiye ƙur'ani ɗan kaɗan a gefe, a karanta littafinsu, a jawo ayan ƙur'ani, ka sha mamaki, ka yi kallo ka sha mamaki. Dokoki ne suke tsarawa na kansu ba na Allah. Saboda haka da ai da kace masa ya kafurta, an kai kafirci nisa, to ai shi ransa ɓaci zai yi. Amma in ka ce in mutum na wannan aiki mutu za ka yi shi wuta, to wace zuwa ake kai wa wuta? Kafiri. Alamma kafara, lokacin da ya kafurta ɗan adam, ala shaitan ya ce inni bari minka, ni ba ni ba ka, na bari duniya da kai. Shaitan da iskanci ma sai ce inni shi shaitan akhafu Allah, ya ce yana tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin duk duniya.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Fakana ya kasance aqibatuhuma, ƙarshen mutumin nan da baƙab da shaitan abokin ƙawancensa, annahuma da wannan mutum da shaitan finnari suna cikin wuta, khalidai ne za su dawo mafiya ciki. Allah ya mana rowar haka. Zalika wancan shaitan da wancan mutumi jaza'u shine sakamakon Allah.
آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما
To littafin da ba alƙur'ani ba, shi ƙur'ani haske ne, to shi wancan da ba ƙur'ani ba shi ma hasken ne ko duhu? Alƙur'ani ba ƙaddara shi haske. Wa nurul ladzi anzalna. To wancan kuma kai ka rubuta shi, to wannan da ka rubuta shi ma hasken ne. In hasken ne, me yasa baka sallah da shi?
Saboda duhu ne.
Kaga duhu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Shi yasa ya ce bai da ɗa, bai da mata, bai da jika, bai da kabila. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, bai da kabila. In ka gaba larabe ya sha rawani wani fari ya ja kamar Ibrana na yana wani kaka ka zubar da shi, tsoron Allah shi ake magana. Wal tanzur nafsun, kowace rai ta sa ido, ta saurara, ta yi dako, ta jira. Lamar amur ne yaro. Wal tanzur nafsun shine fa'ilin, kowace numfashi ta saurari ma kaddamat, abin da ta noma, ligajin dun gobe. Ya yi lazina amanu, amanu aka kira ba da ce ya yi lazina asalamu ba. Ya ayyuhal lazina amanu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzala. Ya wai da kuka yi imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani, ittaqullaha, a kiyaye Allah. Wa tanzur nafsun, kowace rai ta jira ma qaddamat, abin da ta kaddamar, in ji Bahaushe, li gadin dun gobe. Gobe abin da Musa da Muhammadu Usman ya da Muhammadu Bello yayi, kowa tashi zai gani. Wattaqullah, ku kiyaye Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wattaqullah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wattaqullah. Inna Allah, haqiqa Allah, khabirun, zai ba da labari, bima ta'maluna, duk abin da kuka aikata za ku samu, Allah zai biya mu. Allah ka biya mu.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم.
Ulaika
أولئك هم الفاسقون.
Ya mutanen.
Littafi. Wala takunu, kada ku kasance, wala takunu, kada ku zame, kallazina, kaman wa'ancan mutanen da nasullaha, suka manta da Allah. Yanzu ka je Kano garin mu, ka je gidan Nasiru Kabara, ba ka ganin wasu na ba ga ilimin Yahudanci a gidan, amma ba ilimin Allah, ba san Qur'ani. Wani ma yanzu na kwanan nan da na ga ake tsalle, ake tu ana tsalle, shedan alaji, shedan. Allah ya cika malami ne Kano da ya zo samu ana haka, sai Nasiru Kabara ya ce masa sa'ansa ne malami ne bai girma Nasiru ba, Nasiru bai girma, tare suka gudu keke da garan garan. Da ya ce wannan ai wannan shine tasbihin mala'iku. Ya ce to ka gama naka kuma za ka shiga na mala'iku? Ya ce shi ka gama naka, kai baka gama naka ba, wai ka kama na mala'iku. Ka san shi ya ce ba dun boko da ya ba da ɗan malaman Arabiya sun ci kaminsu. Ya ce domin karatun Arabiya mun yi kaɗan ne, mun santa, amma ku malaman da yan iska. To kai ba an ɗora maka talbihin mala'ika, kai ba naka ka ɗora ba, to baka gama naka ba, noman ɗan ƙwaya. Ha wala takunu, kada ku zame, kallazina, kaman waɗanda nasullaha, suka manta da addinin Allah, fa ansahumullahu anfusahum, Allah ba sai manta da su kansu. Ko baka karatu ba? Kada ka kasance kallazina, kaman waɗanda nasullaha, ai nasu dinallahi, su manta da addinin Allah, fa ansahumullahu, sai shi ma Allah ya mantar da su anfusahum, abin da zai taimake su, suka shiga wata harka ta daban. San takalminsa akwai najasa, kuma gashi duk duniya an yarda a yi sallah da takalmi, babu inda aka hana sallah da takalmi duk ilimin duniya. Babu wata mazhaba a cikin mazhabar duniya na shedan ne ko na waye ba sahun shi ma Allah sai mantar da su, ya ba su wani wahala suna tai har yau kuma ba za su gama wahalar ba. Ulaika, wa'yancan, humul fasiquna, sune fasikai. Ban kore ku nan malamin kan za ku koma wurin Alhaji Siraju. Ciyaman ne kaɗai ba zan kora ba da wancan ciyaman. An kamun karan ku daga Nijar da Togo da Ghana da Lakcaji, in suna jin karatu, suna jin surutun ku na shiga. Saboda haka domin wanda ya gaya min ma ya ban 40,000 sadaka, Imran ya kama. Eh, 40,000. Amin. Saboda haka a daina surutu, an ce ya fi kowa surutu da wanda ke zuwa ƙarshe. La yastawi ashabu.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Suka ce wanda ya haddace hadisai sunansa Hafiz, wanda ya haddace Qur'ani sunansa Mahir, gwani. To nan ga wannan aya sai ce la yastawi ashabun nar, waɗanda ke wuta ba za su zamo daidai wa ashabul janna. Mahaddacin Qur'ani matsayin shi ba zai zamo daidai da masu littattafai ba.
Gaskiya ne.
Shi da kansa mai littattafan ya san mahaddacin Qur'ani shine gaba. Ku saurara ga Allah. Idan an zo sallah mutum 10, sai ga Malam Gali, ga mahaddata littattafai, ga wane ne, Malam Gali shi aka ce shi ne gaba. A fiƙihu wannan yana nan a rubuce. Tare da Malam Gali fa jahili ne a wurinsu, don shi Malam Gali bai san farillan sallah 16 ba ko 14 ba, bai san abin da ke ɓata sallah ba. Ina baka misali, kai ne ga Malam Yusuf ya rasu, shi aka rikici da shi a nan. Malam Yusuf ma da ci Qur'ani dogo, aka kawo shi sallan Idi. To shi bai fiƙihu ba, da ya zo sallan Idi ka'ida sai an yi kabbara bakwai sannan a yi Fatiha. To shi bai san wannan ba. Qur'ani ya sani, abin da ya sani Alqur'ani a suratul La'ale, idan aka ambaci sunan Allah A yi sallah. Ba zakar su rabbihi ya ce Allahu akbar, ya ce bismillah, ka ce subhanallah, subhanallah. Malam Yusuf, ko baka san shi ba? Baka san Malam Yusuf ba? Dogo Malam Yusuf, abokin masu ne dogo, ina biyowa ta gidana. Ya rasu Malam Yusuf, ba da cin Qur'ani. Abokin Baharu, suna gaba da Baharu. Baharu littattafai, shi ko Qur'ani. Ya ce Baharu, sai ce jahili, ya ce kai ne jahili ne, kai maganar banza. Duk sai kaje sun ba wannan naman, ba wannan naman, na tsakiyar ce dukkan kuma malamai ne. Kaji ba shi bai san fiqhu ba. Da ya zo kai wa zakar su marabihi, ya ce Allahu akbar, shikenan. Sai shi wanda aka cire shi ne Baharu, sai zo wuri na yana me kuku an sa jahili sallah. A ina wannan ba ne jahili? Ya ce karab juya ba da zai sai gama da Yusuf, shi jahilin nashi. Allah biya buƙata, Allah biya buƙata. Sai gama da Yusuf, sai race duka ku shigo. Suka shigo fali, kowa dogo ana zaune, kowa mai ilimi. Wancan mutumin rano ne wanda ya limancin wannan masallacin na Nufawa ne, Malam Muhammadu. Ya ce jahili ne shi. Na ce to me ya faru? Duk ni ban san abin da ya faru ba sai a bakin su. Sai ya ce shi wannan jahilin naka da ya zo sallan ɗigi kawai da ya ce Allahu akbar so ɗaya kawai sai kama sallah. Na ce a ai ba a yin haka a littafin mu. A littafin ku doka ne da an ɗaga sai an ce Allahu akbar, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Yusuf na zaune ce, amma shi a littafin da ya haddace wasu kursu marabbi fa sallah, ce ba dan buka mana nama. Ce annan banza, annan duk suna zaune a gabana. Eh, duk mutane na ne. Na ce masa shi wannan abin da Allah ya gaya masa, in ya ce Allahu akbar ya kama sallarsa. To kaga su masu fiqh ba su ɗauki masu Qur'ani malamai ba, tare da haka kuma Allah ya tilasta su idan an haɗu ga malamin Qur'ani ga su, sai aka ce malamin Qur'ani ya ci gaba.
Dole.
Ina zuwa daga Ibi 1979 78 zuwa gidan Sama'ila Idris a Jos, a nan muke azumi. Idan an zo Sama'ila Idris sai sa wanda ya zo da ba dan gumin ne ya karatu don ya haddace Qur'ani. Mutumin Gumel ba haddace Qur'ani, shi zai mana sallah. Ya ta jawo dogayen surori muna ana yi. Ga su Sama'ila Idris gwadayen fiqhu, ga su waye kakaf, ba wanda ya sai shige mai Qur'ani. Kaga har dai yanzu dai Qur'anin dai shine gaba. Ashe fiqhun ka dai ba inda za shi je, Qur'anin ne shine gaba. Sannan ma aka ce idan an haɗu ga malam gani, ga Alhaji Siraju, ga ɗan yaro ƙarami kamar su Imran ya haddace Qur'ani, to su malam gani su shige gaba domin sun fi shi gogewa da Qur'ani. Sai in ba malam gani su malam su yaro da ya haddace da daga Sudan kansa na zafi, a ce to shige shige. Duk sun rubuta wannan, sun darjanta Qur'ani. Amma duk wani littafi ba na Qur'ani ba, naka ne kana yi irin namu. Allah ya sa ya sanar da mu, kuma ya san dalilin da ya sanar da mu. Domin da ba mu sani ba, su Musa nan dai suka tafi Sudan suka dawo. Inna lillahi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadha khara ruwaya an Abi Qudda. Shi Quddamun din baka san shi. Duk wanda suka rawaito hadisan nan Yahudawa ne, baka san su ba. Ku lura da Qur'ani ba. Ka dubi annabawa ya wasa su, ya kira sunansu. Abokanan annabi kaf mutum ɗaya zai shi ma duk dalili aka kira sunan shi. In ba su dalili ya faru ba, ba za a kira sunan shi ba. Amma sai aka ware aka ce akwai sahabban annabi yan aljanna: Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Sa'idu, Sa'adu, Zubairu, Aba Ubaida, Zaidu, Katibu. Waye ɗaya ne ƙarsa malam? Akwai ɗaya, Abdurrahman. Abdurrahman a Hamza bai ciki. Kaji su 10 an ba su aljanna.
Kuma mun yadda an ba su aljanna, mu ma muna murna da ba su aljanna. Allah ka ba su aljanna, mu ma ka ba mu aljanna. Amma tambayar da muke, mai ba da aljanna ne ya faɗa? Muna fata Allah ya ba su aljanna, mu ma Allah ya ba mu aljanna. Amma tambayar mu masu Qur'ani, ɗan Qur'ani yun zalla ba gaurayi wanda suke cin ubanka, tambayan ka suke, shin mai Qur'anin ne ya faɗa? Eh, mai aljanna. Annabi Muhammad bai da aljanna, bai da wuta, bai azantawa, bai talautawa, shi ma ba shi ake. Ya ce wa wadda daga a'ilan kaji wace mun same ka baka da akus, ba wai baka da kuɗi ba, a'ilan baka da akus ba ga nan, sannan na baka kuɗi. Shi ma bai da shi, domin gidansa ake zuwa a ci abinci. Har ma ya ce in an shiga ba a so ka riƙa kallon matan annabi, ku jira a waje, in ya nuna sannan a ce to su ayatul lahi su dan ku shigo ku ci. Kafin shi maci abinci bai da kai sai taka ka.
Allah ƙara ma lahiya.
La yastawi ashabun nar, ma abota wuta ba za su zama ɗaya wa ashabul jannati da yan aljanna. Tun da ya faɗi ya wuta sai ya zo ya ƙarasa da aljanna, ya ce ashabul jannati, masu aljanna, humul faizuna, su ne faizun, masu samun babban rabo. Aljanna yana da wahalar samu, yana da masoya da yawa, amma ma'aikatansa sukan yajin aiki, sukan yajin aiki. Yana da masoya da yawa, amma ma'aikatan ne suna yajin aiki. Lawan
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية لعلهم يتفكرون.
Ga lakani nan Allah ya bani, ya baka, ya baki, ya bamu. Inda addu'a za ka yi ka roƙi Allah, ka ɗauka daga nan ba abin da Allah ba zai baka ba. Kai mai Ƙur'ani ba kana neman maka da Ƙur'anin za a sa a dutse ya tsage, mutum ba zai yarda ba. Yana karya ne, ba gashi ba, ko ba gashi kuna fama ne, ko ba haka ba ne? Don yanzu sarakunan mun nan masu rawani da wannan alkyabba, jikan sarki wane, jikan sarki wane, suna riƙe da talbi, ba su san kan gado ba. Da an haɗa garin wani, to shi wanga sarajo da wanga baki ɗai sun ce ba su yarda da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na musulmi bai yarda da hadisin annabi ba, kai ka san hadisin annabi? Annabi ka san hadisin? Yaushe annabi zo duniya da zai hadisi? Yaushe aka gama aka karɓi Qur'ani? Yaushe aka gama aka karɓi Qur'ani? Har yanzu kuma zai zo ya lashe kan hadisin ma da ake faɗa, an baka baka iya karantawa ba. Kai dai ka gaji ka raga tsoho, ɓanna kan ɓanna. Abin tausayi ne al'umma, abin tausayi ne. Kuma ba wai su sarakuna ko masu dukiya ba, ba ko talakawa, su malaman ticocin su ne abin tausayi, ba su sani ba. Lokacin da muka ce Isa ba zai dawo garin nan, da ran nan kana tare da muka ga yadda duniya ta tashi. Gidan Abubakar Gumi muka zo da littafi, Allah rama ne lebura na mai ɗaukar littafi, kowane malamin na ce assalamu alaikum, salamu alaikum. An ce Isa ba zai dawo. Shi kuma Gumi sai ya zaman shi kawai. Muna ta karatu yana ne ce malam kana da labari ne su ɗan gungu sun ce mace tana haila ta yi sallah, kuma sun ce Isa ba zai dawo. Ce za ka yi karatu ne ko ba za ka yi karatu ba? Shi ko ɗan gungun na gabansa. Mu bai tambaye mu, su bai ce musu uffan. Muna karatu kan mun kewaye, bai ce uffan, ya ɗaga baki ma ya ce maka kayi kaza. Sai ga wani Audu mai auduga, babban shugaba ne daga Bauchi, na kawo shi gidan Gumi, ashe ya zo tsaye gumi na ne. Salihu direban ma, Allah ji kanshi, yana zaune. Ya ce su ɗan gungunan tawo wannan cewa sun ce Isa ba zai da yanzu Bauchi banda rikici ba abin da ake. Ɗan gungun nan da ya kawo ni yanzu kuma malam ka kawo shi Kaduna, ka ɗaure man gindiga shi kusa da kai.
Ya ce akwai wata jawabi ko bayan ta babu? Ya ce to ya Bauchin ana kula da sallah? Ai shi duka zai ka ba zai sa yi magana. Ranar da yake son magana, da ya magana, duk ƙasa sai ta jujjuyi, sai ya ga dama. To malaman ba su sani ba. Tican da ka kawo shi gidanka bai iya turanci, kuma bai iya larabci, kuma tican ne kake biyan shi kuɗin wani. Kaga ai kaga ba ranar da za a yi karatu. Wallahi wallahi ba san da addini sa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa sani. Daga malaman izala, malaman dariƙa wanda suka daɗe akan duka waɗannan jakuna ne, ba abin da ya haɗa su da addini. Ba su san Qur'ani ba. Na ƙara, ba su san Qur'ani ba, jakuna ne. Ya hamilu asfara. Bisa misal qawmin lazina kadzabu bi ayati Allah. Ba su san Qur'ani ba. Ba wai fassara shine sanin Qur'ani ba, wa friend. Inni akhafu Allah rabbil, ina jin tsoron ba shi ba. Ka gane abin da Qur'anin yake nufi, kuma ka san daga Qur'anin baka da wani littafi sai shi. Ka gane littafin. Yanzu da ka ce mun ce mace ta yi sallah tana haila, ai mu abu muka faɗa ba daga ta malam. Ka kawo hujjanka, na ji jiya, na ji ka jiya, mai fikihu, babban malami, ina jin ka. Ka ce aya ya ce idan mai haila, mace tana haila, a nisance ta, fa atazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna. Ka saurara ba, wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Kace to tunda Allah ya ce hatta yatahurna, aula kenan ba za ta yi sallah ba sai ta tsarkaka. Shi yana nufi tunda shi mijin, ai wannan hatta yatahurna ba na sallah ba ne, na sirajo ne. Idan jinin haila ya yanke, to shi sirajo komai ya yi daidai, ta gyaru. Haila ya yanke sannan mijinta ya zo mata. Saboda haka ma sai ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Ya kare, ba magana sa sallah dai. Kuma malam, ka san fa a cikin Buguyatu da Riyadu Salihina suka ce ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri sai barin sallah. To idan madan tana haila ta bar sallah, ɗayan biyu, kana kwanci da anniya. A cikin littafin mun san Qur'ani ya gwada mana sallah ba mai barin yin shi sai ranar da aka yi shi kabari.
Gaskiya ne.
To waɗannan maluma su ma ba su sani ba. Wannan littafi ba dan wali ne, shi dan wali a wurinsu kamar mu Qur'anin mu kenan. Wannan shine Qur'anin. To su kuma lawalin nan shine shugaban fiqh kaf. In ka ji ma sun yi magana, sun ce ka duba Mudawwana, sun ce ne ka duba kai wannan buzu littafinsa ne na lawalin, shi ne shi da sha gaba gida. To shi ne za ka sa a rediyon Kano wani malami na fassarawa. Ni ko ina bin ka duk inda ka je kana yi, ina bin ka. Ba uban kai koya mun ba, na sani kafin ka sani, duk tsufan ka, billahi da ina bin ka, ina kallon ka. Ka san abin nan, mai gona yana ta shuka, makwarwa tana can, ita gama ka tafi, gama ka tafi.
Allah kare ka daga sharrin makiya.
Wannan magana ai ba kai za, domin duk littafin su ƙari ne nasu, ba na Allah ba. Shi ko Allah ya ƙi jina ƙara masa. Ya ce wajen kan lamsalu na darbu alin nasi la'allahum yatafakkaruna, ko sai tunani. Ba mu ayoyin mu ji mallam.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Mu je mana.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Ya isa, ya isa. Su malam gali za su baka daga huwallahu, za su baka don huwallahu ahadu, Allahu samad. Ya huwa, ya man la huwa illa huwa, ya huwa, ya ud'ullaha. Kaga ya fara, shine farko wannan. Ud'ullaha Rahman. Ya huwa Allah, ya Allah allazi wanda la ilaha, ba mai kafa doka, ba mai warke ciwo, ba mai kwarage talauci, ba mai ɗagawa, illa huwa, sai dai shi. Ba mai ganin wannan sai wanda ya yi shi. Saboda haka da ya zo nan sai ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa Allahu alimul gaibi, wanda ya san duhu. Bahaushe ma da ya burge sai ce ma gaba.
Ko ba haka ba ke ce ba? Ce ma gaba bai ɓoye ba. Ma'anan ma gaba Allah bai boyu ba. Ya ce ma gaba zai yi maganin ka. Sai saka ta dariya. To ma gaba yayi? Eh? Ai ma'ana ma gaban lahu. An ɓoye Allah ne. Ma gaba. Ai Allah bai ɓoyi ba. Allah ba ɓoye ba ne. Ko ina akwai Allah. Alimul gaibi ya san duk wa shahadatin da bayyane. Mun ji Allah. Huwa Rahman. Ud'u Allah, ud'u Rahman ya. Kaji Allah, kaji Ar-Rahman, kaji Ar-Rahim. Shi yasa malaman yan bugu suka ce mai suna Ibrahim ya riƙa karanta ya Rahman, domin adadinsa yayi daidai da sunan Ibrahim. Mai Allah, mai suna Muhammadu, mai suna Abdullahi ya karanta ya Allah, in ji malaman bugu. Alga ta malam na kallo ina ji. Ar-Rahim mai jin kai Allah. Ya Allah, ka duniya kai wannan ka tsira. Kuma ka yi abin da aka saka. Karɓa kuma ba naka ba ne, wanda ya saka shi zai karɓa. Wallahu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك.
Da kai ne da riko kana ta tsalle sai abin da kace to gobe za ka waye gari da sarka a kafa da yaddan Allah. Alimul gaibi masanin duk wa shahadatin da bayyane. Huwa Rahman, shine yasa kuka zauna kuke samun ruwan sama a duniya. Ar-Rahim. Wa bil mu'minina wa kana bil mu'minina a lahira kuma rahim ne sai aljanna. Wallahu Allah da ya sake dawo huwa kuma ya dawo. Allazi wanda la ilaha ba mai kafa doka illa huwa sai dai Allah. Al-Maliku ya Maliku ya Maliku, ba kana san dan majalisa ba? Ya Maliku ya Maliku, ba kana san sarauta ba? Ya Maliku ya Maliku, qul allahumma malikal, to kaji ya Maliku ya Maliku ya Maliku. Allah duk juyin da za a yi ne ni wannan matsayin nake so, fitinin da ke ciki ka cire kuma Allah ka ba ka ji ya baka ya Maliku ya Maliku ya Maliku ya Maliku. Al-Quddus, ka ji ya Quddus, kai da kanka ka san baka da sarki. Kai da kanka wallahi ka san baka da sarki, kai kanka ka san ba mutumin kirki ba. Sai ka karanta ya Quddus ya Quddus ya Quddus. Allah ka mai da ni mutumin kirki, Allah ka mai da ni naka, Allah Allah kar ka mai da ni na shedan, ka mai da ni in zama naka. Ya Quddus ya Quddus ya Quddus. Assalamu udkhulul jannata ma za ku shiga ce bis salam zalika yawmul khulud. Haja assalam. Shi wannan lakani ne babban da malamai ke yin wani abu sai a yi wani abu, in an yi wani abu kuma sai wani abu sai wani abu ke wani abu. Assalam assalam assalam. Allura su doctor maka allura ce yanzu za ka warke. A ina makaranta sun ma allura dai sun tafi. Sai kwanciyar ka kana ya salamu ya ba ka ce wani da da nake zanen nan ba 2000 baban gida ban kuɗi na je wannan asibitin shika da ma da yasu muka je wajen wani doctor babba consultant da ce za a sa ka cikin kwamfuta, na ce haka zan fito lafiya lau. Ni ta karanta ya salamu na ce suka ce ba su ga komai ba, na ce to ɗaya ma ke kwanan nan ashe doctor kai da nan 44 ashe shiga da kai cikin wannan kabarin ma 250,000 da Imran aka shiga da ni aka ci karen motsi na ta ya salamu suka dawo aka ce fa ba ga komai ba, ne ta har abadan ba za ku. A wani kato zai fede ka da wuka kuma ba ma wukan a duniya da an fede ka da wannan sai a ɗauko wanda ya fi wancan ƙarfi kaifi. Sai ta ya salam na ta ya salam na ce ka dai san bana so ya salam ya salam ya salam ya salam ya salam. A to sun ci kuɗa to ba ina ruwanka. Al-mumin amincacce karfa lahal mu'minuna masu imani. Ba kana son imani ba? Karanta ya mumin ya mumin. Ba kana son Allah kare ka da imani ba? Ya mumin imani sai da manja yanzu babu Allah babu kaza Allah babu kaza ada Allah za ka yi magana ya muhaiminu ya muhaiminu ya muhaiminu. Ba wai kai 1000 da nan kai dai har ma abin ya zama jiki kana tole ma sai ka ce ya muhaiminu zan ka zabura kaga sai Allah ya buɗa maka ya muhaiminu sai ya lamunce maka. Allah ne ba da wannan kaje ka samu wani addu'a na banza can kake yi ba wannan. Al-azizu bayan ka samu sarauta ka samu kuɗi amma kowa ta ka kai Sai ka karanta ya azizu, da an ganka sai a razana. Da an kanka sai a razana. Aljabbar.
الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض.
Me ce ne?
وهو
Mai girman kai. Subhanallahi, tsarki ya tabbata da Allah. Aye, amma yushrikuna. Oh, to ya je dama, ya je ne mu. Ai yana so ya ji fasaran, ya ji yadda ake yi, ko ba gane ba. Eh, karatu ba sadaka ai na sa hauka. Amma yushrikun, abin da suke gabanin abin da suke tarayya ci. Ka tuna da karatun ya ce huwa Allahu da farko, la ilaha illa huwa. Na biyu ma ce huwa Allahu, haka ne ko? To wannan ma da yanzu sun sake ce huwa Allahu. To kula fa, duk sauran sunayen nan ajabti ne.